إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Usman ibn Affan da ke nan gadon kaya a wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau muna 11 ga Al-Muharram, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1448, wanda kuma yake daidai da 26 ga watan 6 shekarar miladiya ta 2026. A wannan majalisi na mako-mako wanda muke karatu a cikin tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin surati Ali Imran, wanda a yau za mu ci gaba da tafsirin fadar Allah subhanahu wa ta'ala, wa ma kana li nabiyyin an yaghul. Aya ta nawa ce? Aya ta 161. Wannan shine darasi na 111 a cikin tafsirin wannan sura. Kafin mu shiga tafsiri, akwai Alhaji Aminu Baita da muke tare da shi a wannan masallaci koyaushe. An masa rasuwa. Akwai wata babbar ƴar yayarsa da Allah ya mata rasuwa, tana da ƴaƴa da jikoki. Allah ya karɓi ranta a yau Juma'a. Sata a addu'a, Allah subhanahu wataala ya gafarta mata. Akwai wani shi ma ɗaya daga cikin mazowa wannan majalisi namu, ko da yaushe muna tare da shi a nan, shi ma Allah ya masa rasuwa, Jamilu Sale Ƙofar Wambai. Shi ya rasu ranar Laraba da ta gabata. Don haka mu sa su a addu'a, Allah subhanahu wataala ya gafarta musu. Allah subhanahu wataala ya sa sun huta. Ubangiji ya haskaka musu kaburburansu. Allah ya yalwata musu makwancinsu. Allah ya karɓi kyawawan ayyukansu. Ya gafarta musu laifuffukansu. Allah ya sa aljanna ce makomarsu. Abinda suka bari a baya kuma Allah ya kula masa da su. Allah ya kula musu da su. Allah ya alkinta musu bayansu. ‘Yan uwa da masoya da dangi da ‘ya'ya da jikoki, Allah ya ba su ladan haƙuri da juriya. Wanda suka riga mu gidan gaskiya, maza da mata da yara, Allah subhanahu wataala ya ji kansu ya gafarta musu. Marasa lafiya a gida da asibiti, Allah ya ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ya ƙara musu lafiya da nisan kwana mai amfani. Akwai taimakon Sautul Haq wanda za a karɓa a yau da kuma mako mai zuwa insha Allah. Muna maimaita addu'a ga waɗanda Allah subhanahu wataala yake ba su damar taimakawa wannan asusu wanda ake ɗaukan ɗawainiyar yaɗa waɗannan karatuttuka da ake yi a wannan masallaci da wasu ma masallatai. Allah ya sa musu a mizani. Allah subhanahu wataala ya karɓa daga gare su. Allah ya alkinta musu dukiyarsu. Allah ya yaukaka musu dukiyarsu. Allah ya mata albarka. Allah ya kaɗe musu dukkan wani abin tsautsayi da dukkan wani abin ƙi.
Amin.
Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما كان لنبي أن يغل ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Allah subhanahu wata'ala ce wa ma kana li nabiyyin an yaghul wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Kafin mu shiga tafsirin wannan aya, za mu ƙara ta'aliki a taƙaice kamar yadda a yau a huɗu ba muka yi magana akai batun baiwar Allah nan da aka yi wa kisan gilla A mararrabar Jos ta Kaduna, wanda al'amari ne wanda ya tayarwa da mutane da dama hankali, kuma duk wani mai tausayi ya tausaya ma wannan baiwar Allah da mijinta, sauran 'yan uwanta, ganin irin abin da ya faru da ita na kisan gilla da cin mutunci, wanda a ce ya faru a irin al'umma ta musulmi irin tamu. Har kullum muna faɗa muna nanatawa, duk abin da shari'ar musulunci ta zo da shi to shine maslaha ga rayuwar ɗan adam. Inda za a sauka daga kansa, to an ringa ganin abubuwan ɓacin rai iri-iri. Shari'ar musulunci bata yadda wani ya ɗauki doka a hannunsa ba. Mun sha faɗar wannan a munasabobi da dama. Shari'ar musulunci bata yadda wani ya ɗauki doka a hannunsa ba, ko da kuwa mutumin da ake ƙoƙarin a zartar masa da wani hukunci ya cancanci hukunci, ko da shari'a ta, wato kotu ta yi masa shari'a, alƙali ya yanke masa hukunci, ba a yadda a zartar da wannan hukuncin ba, ba ta hanyar hukuma ba, ba ta hanyar alƙali ba, ba ta hanyar wani wanda hukuma ce ta naɗa shi ba. Musulunci bai yarda da wannan ba. Da yau za a samu mutum ya yi laifi a kai shi kotu, kotu ta yanke masa hukunci, to ba a yadda wani ya ce zai ɗauki dokar shi ya zartar da wannan hukunci ba. Ba don komai shari'a ta gindiya wannan ba sai don a kare rayuka na waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba. Saboda in ka bar abu a hannun kowa da kowa zai iya yin hukunci, to lalle kuwa za a samu rashin hankali mai yawa, saboda yawancin mutane su ne marasa hankalin, yadda Alƙur'ani yake nunawa, aktharuhum la ya'qilun. Yawancin mutane su ne marasa hankali, marasa tunani, marasa basira, ballantana a cikin irin al'ummar mu da aka juya wa tarbiyyar musulunci baya, aka juya wa shari'ar Allah baya, aka juya wa dokokin Allah baya. Abubuwan lalacewar tarbiyya suka yi yawa, zaman banza yayi yawa, rashin aikin yi, kayan shaye-shaye, abubuwa da dama waɗanda suka cakwalkwala rayuwarmu, suka lalata mana zamantakewarmu, su suka mamaye al'ummarmu. To a irin wannan yanayi a ce an saki hannayen mutane, kowa ya je abin da ya ga dama, ya ɗauki doka a hannunsa, ya yi zargi kuma ya yi hukunci nan take. Ina aka taɓa yin irin wannan? Ina aka taɓa yin irin wannan? Shi yasa zaka ga babul hudud, inda duk ka duba littattafan fiqhu, littattafan hadisi, littattafan tafsiri, inda duk aka yi maganar hudud, za a ce wannan al'amari ne yana hannun shugaba ko wanda shugaba ya wakilta. In ka ɗauki ƙissoshi na hadisai da suka zo da batun hudud, za ka ga duk sanda wani ya yi laifin da zai kai a yi masa haddi na kisa ko a yanke hannunsa ko a yi masa bulala, za ka ga cewa sai an kai gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ne yake hukuncin, shi ne yake umarnin aje a zartar da hukuncin, amma ba barinsa ake a hannun mutane ba, duk da cewa a zamaninsa al'umma ce ta masu hankali, al'umma ce ta masu ilimi, al'umma ce ta masu imani, amma duk da haka ba a bar al'amarin a hannun mutane ba. Ya zanto Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ke jagorantar abin, shi yake zartar da abin da ya dace ya zartar ta hanyar wahayi. To kuma ballantana a irin wannan lokaci, a irin wannan zamani, a irin wannan ƙasa da ake wato zaman ta ci barkatai irin wannan, ana zaune da hukuma amma kamar babu hukumar, kowa yana yin abin da ya ga dama. A ce a irin wannan yanayi mutane su za su wato yi zargi, kuma su za su yi hukunci, kuma su za su zartar da abin nan. Kuma wawaye sakarkaru 'yan titi waɗanda suke rayuwa a titi suna gararan ba su da abin da ba su da aikin yi, zaune gari banza, a ce su ne za su yi hukunci. Babu shakka shari'ar musulunci tana da hikima da ta sanya wannan ƙa'ida ga wanda ma aka same shi da laifi, aka tabbatar da laifinsa, ballantana wanda zargi ne, zargin ma na banza mara tushe. A ce wai yara sun mata ihu sun ce ga barauniya, shikenan sai a je a auka mata, a far mata da sara da duka. Kuma abin da ya ƙara tayarwa da mutane hankali, rahotannin da aka samu da shaidu da aka samu na wasu waɗanda suke shaidun gani da ido, wanda suka ce shi DPO shi ya ɗauki matan nan tana gurinsa, ya ɗauka ya miƙa wa jama'ar gari waɗanda suka fito don su yi kisa, ya miƙa musu ita don su kashe ta. To wannan shi ya ƙara ma wato ƙara tashin hankalin da irin hango irin haɗarin da al'ummar mu take ciki.
A ce wanda aka bashi alhakin kula da rayukan mutane da dukiyoyinsu da lafiyarsu da tsaronsu, kuma shine zai yi irin wani aika-aika, shine zai wannan aika-aika, to ina mutane za su kuma gudu su kuɓuta idan da shi za a yi wannan ta'addanci? Wannan yana nuna cewa wajibi ne hukuma idan za ta gabatar da waɗanda suka yi wannan laifi, wannan shugaban 'yan sandan, wato DPO ɗin, a ga shi ne a gaba-gaba, shi ne a gaba cikin waɗanda ake tuhuma, duk da cewa an gurfanar da wasu amma ba mu ga an sa shi a ciki ba, wanda wannan yake nuna cewa akwai sauran rina a kaba. In dai wannan zargi da aka yi ya tabbata, to lalle a yi bincike kuma ya zamo cikin na gaba-gaba waɗanda za a hukunta, saboda a bar darasi ga 'yan baya. Ba yi da hujjar cewa wai ko za a ƙona musu police station, ko za a yi kaza, ko za a yi kaza, bari ya bayar da ita a kashe ta. Ransa bai fi nashi, bai fi nata ba, na 'yan sandansa ba su fi nata ba, rai bai fi rai ba. Malama mai karantarwa, matar aure da 'ya'yanta, ta fito kuma za ta tafi wajen ibada. Haka kawai a samu wasu zaune gari banza, kai kuma ka ɗauka ka miƙa musu, ka ce wai kai kana ƙoƙarin ka tsira da rayuwarka. Wannan aikin da ka shiga ai aiki ne daman na sadaukarwa. Ka shiga ne idan ka sadaukar da rayuwarka kai wajen ba da kariya ga masu haƙƙi, ba wai ka yi amfani da masu rauni ba kai ka tsira. Wani irin police station? Ba ƙona police station ɗin mana. Annabi cewa yayi la zawalu dunya ahwanu inda Allah min qatl nafsin mu'min, min qatl mu'minin bighairi haqq. Nace la zawalu dunya, duniya ta gushi, ta gushi, ta kau, ta rabu da bayan ƙasa, shi yafi sauƙi a gurin Allah akan a kashe ran mumini ba bisa haƙƙi ba. Abdullahi ibn Amr ibn al-As, kamar yadda yake cikin Sunan Ibn Majah, yake cewa ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana dawafi ga Ka'aba, ya dubi Ka'aba ya ce ma a'zamaki, ma a'zama hurmataki, ya ce ma a'tyaba rihaki, sai ce wallazi nafsu Muhammadin biyadihi la hurmatul mu'mini inda Allah a'zamu min hurmatiki. Ya dubi Ka'aba ya ce babu abin da ya wato abin mamakin girman da Allah subhanahu wataala ya baki da alfarmar da ke da ita da ƙanshin da ke da ita, amma alfarmar ran mumini a gurin Allah ya fi alfarmarki. Alfarmar ran mumini da jininsa da dukiyarsa ta fi naki. To idan har Annabi sallallahu alaihi wa sallama zai nuna cewa alfarmar Ka'aba da alfarmar ran mumini ya fi alfarmar Ka'aba, ina ake maganar police station kuma? Ina ake maganar police station? To wannan yana nuna maka yadda al'amarin ƙasar nan yake buƙatar addu'a, kuma yake buƙatar a tashi tsaye, domin lalle sai an tsaya tsayin daka domin a samu gyara. In ba haka ba, to al'amarinmu sai dai abin da hali ya yi. In dai a haka za mu tafi, za a ce babu doka, kowa ya abin da ya ga dama. Dole ne hukumomi waɗanda alhakin abin ya shafa, tun daga hukuma ta ƙololuwa, federal government, da hukuma ta jiha, jihar Kaduna, su tashi su yi bincike, su zaƙulo waɗanda suka yi wannan aika-aikar, mazansu da matansu, da shi wannan ɗan sandan, a gabatar da su ga shari'a, kuma a yi musu hukunci, kuma a zartar da hukuncin kowa ya ji. Yana daga cikin abin da ya jawo laifuffuka suke ta yaɗuwa, suke ta ƙaruwa a cikinmu, shine rashin zartar da hukunci ko da shari'a ta yi hukunci. Na farko dai za a yi ta jan ƙafa har ma mutane su manta da ma me ake yi. A ce yau an kashe wannan, jibi an kashe wancan, gata an kashe wannan, an kashe mata, an kashe yara, an kashe matan aure, an kashe mace da 'ya'yanta, an yi kaza, an yi kaza. Amma da an ce an tafi kotu, sai shi kenan, sai ka daina jin labarin. Sanda abin yake faruwa duk zai cika duniya, kowa sai ya ji labarin, amma kuma ba za ka ji labarin sanda aka yi musu hukunci, aka yanke musu hukunci, aka zartar da hukuncin ba. Na tabbata mun sha jin irin aikin aika-aika na ta'addanci da zubar da jini da aka yi ta yi Cikin ƙasarmu a gurare daban-daban, labarin kuma ya cika ko'ina, amma ba mu ji daga cikin waɗanda suka yi wannan laifin ba yau gashi an zartar masa da hukuncin Allah. Ba mu ji ba, ba za ka ji wannan labarin ba. Su ma gwamnonin sun daina sa hannu akan hukuncin kisa. Gidajen yari ko gidajen gyaran hali cike suke maƙil makare da mutanen da suka yi laifuffuka, wasu laifuffukan ba za ka so ka ji ba, na ta'addanci, suna nan an yanke musu hukuncin kisa bayan shekaru da aka ɗauka ana shari'ar, an je an aje su a gidan yari, ana kashe musu kuɗin gwamnati, kuɗin talakawa, ana ciyar da su safe da yamma da daddare. Sun yi ƙiba, sun yi ɓulɓul. Kai da kake waje ma wataƙila sai ka fi su yunwa. Sun yi aika-aika, sun yi jarima, amma suna nan suna ci suna ƙoshi, saboda su gwamnonin ba sa sa hannu akan zartar da hukuncin kisa. A haka a haka ma a samu wani ruɓa-ruɓan gwamna ya zo ya ce ya yi ma wasu afuwa daga ciki. Sau nawa ana samun irin wannan, a so ko sunayen wani wanda ya kisan kai aka yanke masa hukunci, ba a samu afuwa daga waɗanda suke waliyan jininsa ba, amma gwamna ce ya yi afuwa. Ko kun san cewa a shari'ar musulunci ba wanda ya isa ya yi afuwa akan haddi? Idan kisa ne, sai waɗanda suke auliya uddami suke da iko su ce sun yafe, ya yafu. Amma in dai je gaban shugaba, shikenan, babu maganar wani ya zo ce nemi alfarma gun wani mai mulki ce ya yafe masa. Idan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce ko ƴarsa ce ta yi sata, sai yanke hannunta. Wannan kuma ya faɗe shi lokacin da aka zo neman alfarma a wajensa. Usama ibn Zaid ibn Haritha, hibbu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, dan lelan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, lokacin da ya zo wajensa dan ya nema ma wata mata al-Makhzumiyya, wacce ta fito daga kabilar Banu Makhzum, babbar kabila ce a garin Makka, kabila ce ta manyan mutane waɗanda suke masu faɗa aji, su Abu Jahal, su Al-Walid ibn al-Mughira, duk sun fito daga wannan kabila, wanda kuma an sani shine dattawan garin Makka, su ne masu faɗa aji. To daga cikin wannan kabilar ta fito, amma ta riƙa yi wa mutane zamba cikin aminci, sai ta shiga gida ta ari kayan mutane. Bayan kwana 2 in an nemi ta dawo da su, sai su ce ba ta karɓa ba, sai ta yi runtu. Kuma ta yi ba sau ɗaya ba sau biyu, ta addabi jama'a. Lokacin da manzo Allah ya fito Makka, aka je aka koka masa abin da take yi, aka kawo ta ta yi ikirari cewa ta yi. Annabi ya ga aikin da ta yi, ya ci a yi mata hukuncin abin nan, hukuncin yanke hannu, hukuncin ɓarawo. Saboda haka ya ce a yanke hannunta. Shine hankalin danginta da ƴan uwanta ya tashi, suka fita suna neman wanda zai nema musu kamun kafa da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam akan a yafe mata. Kowane sahabi aka tuntuɓa ce ba zai iya ba, haddi ne daga cikin haddodin Allah. Aka ce aje a samu Usama, domin shine ɗan lilan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Annabi yana son daɗaɗa masa. Saboda haka aka je aka gaya masa, shi kuma ya je ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam. A lokacin yana matashi ƙarami da bai fi shekara 18 ba. Saboda haka shi ya je ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallama, ce ga abin da ya zo neman alfarma ga matar da take cutar da jama'a, kuma aka yi mata hukuncin yanke hannu. Nan da nan Annabi ya ɓata ransa, ya ce: "Atashfa'u fi haddin min hududillah? Atashfa'u fi haddin min hududillah? Haddi daga cikin haddodin Allah zaka nemi alfarma a kansa? Zaka nemi alfarma, zaka nemi ceto?" To daga nan Annabi ya masa mai dungurungum, ya ce: "Wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, law anna Fatimata binta Muhammadin saraqat laqata'tu yadaha." Na rantsi da wanda ran Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yake hannunsa, da Fatima ‘yar Muhammadu za ta yi sata, to da na yanke mata hannu. To kaga babu wanda kuma zai iya buɗe baki a wannan yanayi ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haifa wannan mata. Duk irin soyayyar da yake wa ‘yarsa, inda za a kama ta da laifin sata, a kawo ta, laifinta ya tabbata, ya ce to sai na yi mata haddi. Wannan shine kamalar adalci. Haka babu wanda isa ya yafe ma wani da ya laifin kisa, ya kashe, in ba waɗanda aka yi wa kisan ba, Su ne ke da haƙƙin da za su yafe. Amma wani dan yana gwamna ko shugaban ƙasa, kowane irin matsayi yake da shi, ba zai iya cewa ya yafe ba. To amma mu a ƙasar mu ana wannan, wasu ma a ce sun tsere, sun gudu, kuma haɗin baki ake yi da wasu ɓata gari su yi musu hanyar da za su gudu. To matuƙar ba a tsaya an tsayar da doka ba, an yi hukunci ga duk wanda ya kamata a yi masa hukunci, to haka rayuwarmu za ta yi ta zama a baibai, kuma ba za mu ga daidai ba. Ran mumini yana da girma a gurin Allah subhanahu wataala. Kun san jini shine farkon haƙoƙin ɗan adam da za a yi hisabi a kansa ranar gobe kiyama. A cikin haƙƙi na ɗan adam, to jini shine farkon abin da za a yi hisabi a kansa. Wa duk mutumin da zai kashe rai ba bisa haƙƙi ba, to wannan babban haɗari ne, babban haɗari ne. Hadisi ya tabbata daga Abu Darda da Muawiya, hadisin da Imam Nasa'i da Al-Hakim sun ruwaito shi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa ma min dhanbin asa Allahu an yaghfira kulla dhanbin illa ar-rajul alladhi mata mushrikan والرجل الذي قتل مؤمنا متعمدا. كل ذنب عسى الله أن يغفره. Annabi ya ce kowane zunubi akwai yiwuwar Allah ya yafe ma wanda ya yi shi. Kowane irin zunubi mutum ya yi, akwai yiwuwar Allah ya yafe masa. Ya ce sai dai mutumin da zai mutu mushriki, yana haɗa Allah da wani. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Ko kuma mutumin da ya kashe ran mumini da gangan, wannan Allah ba zai yafe masa ba. ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. Saboda haka Ubangiji gargaɗi yake yi, duk mutumin da ya kashe rai ɗaya, to daidai yake da ya kashe rayukan mutane duka. Saboda wanda zai iya kashe rai ba bisa haƙƙi ba na wani, to zai iya kashe kowa ma. Shi yasa Allah ce faka annama qatala an-nasa jami'a. Wanda ya rasa imani da tausayi da tsoron Allah da zai iya kashe rai ba bisa haƙƙi ba, to akwai yiwuwar kowa ma ya ci gaba da shi zai iya kashe shi. Sannan wanda zai zama yana da tausayi da rangwame da imani a zuciyarsa da zai yi sanadiyar tsirar da mutum guda ɗaya, ya tsirar da rayuwarsa daga halaka, to akwai yiwuwar ya tsirar da kowa ma ya samu kansa cikin hatsari. Shi yasa Allah ce wa man ahyaha fa ka'annama ahya an-nas jami'a. Shi yasa Al-Hasan al-Basri ya ce to Ubangiji subhanahu wata'ala ya girmama uquba, ya girmama zunubi ga wanda zai kashe rai ba bisa haƙƙi ba, kamar yadda ya kwadaitar ga wanda zai yi sanadiyar tsirar ran wani da yake cikin haɗari. Ya ce to ya kai ɗan adam, kana zaton cewa idan ka kashe rayuka na mutane duka, tunda an ce in ka kashe rai ɗaya kamar ka kashe rayuka duka, kana tsammani idan ka kashe rai ɗaya ya zanto daidai yake da ka kashe rayuka na mutane gaba ɗaya? Alhassanul Basri ya ce kana zaton akwai wani aikin da za ka ce kana da shi da zai kuɓutar da kai daga wuta? Tazunnu anna laka min al'amali ma tafuzu bihi min an-nar? Kana tsammanin kana da wani aikin da zaka ce gashi bayan ka kashe duk mutane a sanadiyar kashe rai ɗaya da zaka iya kuɓuta da shi daga wuta? Saboda haka mu tashi tsaye wajen mu ga cewa mun gyara zamantakewar mu. Matasa sun samu tarbiyya, sun samu aikin yi, sun samu ilimi, musamman ilimin tsoron Allah, ilimin addini. Sannan kuma dokoki na kare rayuka da kare dukiyoyin al'umma da zanto suna aiki. Wannan shine zai sa al'umma ta ci gaba. Ba idan ba haka ba, to sai dai mu ga wasu suna ci gaba, mu kuma muna ci baya. Ba ta yadda za a yi ran ɗan adam ya zama a bakin ba a bakin komai ba a gurinmu, ko mu ɗauka cewa Allah zai ƙyale mu. Kisa ya zama ba komai ba a wajenmu, yau a kashe, gobe a kashe, shiru kake ji.
Kuma mu zaci cewa Allah zai yi shiru shi ma ya ƙyale mu. Saboda haka ko mu gyara, mu ga gyara, Ubangiji ya gyara mana, ko kuma mu bar abubuwa su yi ta tafiya a haka, kuma shi ma Ubangiji subhanahu wataala ya fushi da mu. Allah ka kiyashe mu.
Amin. Ba da lada. Ƙara ba lafiya.
Allah subhanahu wataala ya ce wa man yaghlul ya'ti bima ghalla wa ma kana li nabiyyin an yaghul. Bai dace ga wani annabi ba yayi ha'inci. Wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyama, wanda duk yayi ha'inci zai zo da abin da ya ha'inta ranar gobe kiyama. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, sannan a cika wa kowane rai sakamakon abin da ya aikata, wa hum la yuzlamuna, su ba za a zalunce su ba. Wannan ayar kamar yadda muka yi bayani karatun da ya gabata, Allah subhanahu wata'ala ya kore wa annabinsa cewa ba zai taɓa yiwuwa ya yi ha'inci ba, ya saci wani abu wanda ba haƙƙinsa ba, ko ya ɓoye wani abu wanda yake haƙƙin wasu ne. Annabi ba zai taɓa yin wannan ba, saboda annabta ba ƙaramin matsayi ba ne a gurin Allah. Allah baya ba da shi sai ga wanda yake da tsarkakken zuciya, sai ga wanda Allah subhanahu wata'ala ya zaɓe shi daga cikin bayi, shi yake ba shi annabta. Allahu ya'lamu, Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Allah shi yafi kowa sanin ina ya kamata ya aje manzancinsa. Haka ba ta yi wa annabin Allah a ce yayi ha'inci ba. Wannan a ƙira'ar an yaghul, amma a ƙira'ar an yughal, wa ma kana li nabiyyin an yughal, ba bai dace ga wani annabi ba a yi masa ha'inci. Wato bai dace a ce a cikin sahabban annabi wanda yake tare da su a samu wasu su yi ha'inci ba, ko kuma a tuhume shi shi da ha'inci. Duk wannan bai dace ba. Allah ce wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah, wanda duk yayi gululu ya saci wani abu na dukiyar al'umma, to zai zo da wannan abin da ya sata ranar gobe kiyama. Hadis karatun da ya gabata mun karanta hadisin Ibn Lutbiya wanda ya je karɓo zakka, aka yi masa kyaututtuka, su masu bashi zakkar, masu bashi fitar masa da zakkar dabbobin da ya je karɓa, suka ware nashi suka ce gashi wannan hadiya ce suka bashi. Da ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yana masa, yana lissafin abin da aka kawo na dabbobin zakka, dabbobin sadaka, sai ya ware wasu. Shi Ibn Lutbiya ya ce wannan nawa ne, kyauta aka bani, wannan kuma naku ne wanda aka aika ni in karɓo. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi, me ya hana baka zauna gidan babanka da babanka ba an kawo maka kyautar a can, in dai da gaske ne? Sannan Annabi ya hau minbari ya ci gaba da gaya wa mutane haɗari na irin wannan, cewa duk wanda ya sata, wato ya ɓoye wani abu daga cikin dukiyar al'umma, to ranar gobe kiyama zai zo yana ɗauke da wannan dukiyar da ya sata niki-niki a filin alkiyama, komin girmanta. Idan dabba ce ƙarama ya sata zai zo da ita tana kuka, idan raƙumi ne zai zo da shi yana kuka, idan sa ne ko saniya zai zo ɗauke da ita tana kuka. To wannan shine ya'ti bima ghalla yawm alqiyama, zai zo da wannan abin da ya ɓoye ko ya ɗauka ba bisa haƙƙi ba daga cikin dukiyar al'umma ranar gobe kiyama yana ɗauke da shi niki-niki. Lokacin da mutum shi karan kansa yake nuna yadda zai tsira, sannan a tila masa tulin kayan da ya sata, a ɗora masa shi a ka, a ce da shi zai yi tafiya a cikin farfajiyar ranar kiyama, ta ina zai iya kuɓuta da kansa? Kuma sannan ga abin kunya yana tare da shi, don kowa ya gan shi ya san cewa wannan niki-nikin kayan da yake ɗauke da shi na haramun ne. Saboda haka Allah ya kunyata shi a farfajiyar ranar gobe kiyama. Idan nan ana ganin mutuncinsa, to daga nan a ranar tubulas sara'ir, wato asirinsa zai tono. Kamar yadda muka ce, hadisai da dama na Annabi sallallahu alaihi wasallama sun zo wanda yake tsawatarwa akan taɓa dukiyar mutane, dukiyar al'umma, dukiyar da aka ce ta al'umma ce, kai aka sa ka kazanto mai tsaranta, aka danka amanarta a hannunka. Imam Muslim ya fitar da hadisi daga Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce, ghaza nabiyyun min al-anbiya, wani daga cikin annabawa ya fita yaki.
Wa qala liqaumihi, ya ce wa mutanansa yayin da ya so tattaro sojojin da za su fita yaƙi tare da shi, sai ya ce la yatba'ni rajulun malaka bud'a imra'atin wa huwa yuridu an yabniya biha. Duk mutumin da ya sabon aure bai tare ba, mun ɗauke masa kai ya biyo mu, saboda yana da yayi sabon aure, bai kamata yana ɗokin tarewa da matarsa ba, a fita da shi yaƙi, watakila daga lokacin ba zai dawo ba, kuma ba zai taɓa yin yaƙi hankalinsa kwance ba. Saboda haka zai raba hankalinsa ne biyu. Kana jin wannan zaka ɗora shi kan wata runduna ka ce jagorance ta. Saboda haka wannan annabin ya ce a bar shi ya zaman sa sai ya zauna a gida, ba in an zo fita ta biyu ya tafi da shi. Sannan ya ce wala akharu qad bana bunyanan wa lam yarfa suqufaha. Haka nan da mutumin da ya sabon gida ya kusa kammalawa ya tare, bai gama ya tare ba, shi ma aka ce a ƙyale shi. Shi ma ka san yana ta suranta zamansa a gidan da yadda gidan zai yi kyau, a ce ya zo rufi kawai a ce fito a tafi yaƙi, zai tafi yana ta tunanin gidansa, ko wani yake gina ba bai sani ba. To shi ma aka ce a rabu da shi ya gama gina gidansa, ya gama ɗokinsa, in za a koma sai a koma da shi. Wala akharu qad ishtara ghanaman aw khalifatin wa huwa muntazirun wuladaha. Haka nan mutumin da ya sayi dabbobi ko ya sayi tagoyi masu ciki, yana jiran su haihu, ya ga nawa zai samu ƙari akan wanda yake da su, to shi ma kada a tafi da shi, shi ma hankalinsa zai rabu gida biyu. To shine wannan annabin fagaza ya fita ya tafi yaƙi, fa adna lil qaryati hina salat al asr, ya matso kusa da alƙaryar da zai yaƙa, tace Ariha, daidai lokacin sallar la'asar, aw qariban min zalika, ko dab da al'asar, dab da la'asar. Saboda haka rana za ta faɗi, watakila idan aka ce a daidai lokacin za su shiga kwamsa yaƙi, to dare zai yi, idan duhu kuma ya yi, to yaƙin ba zai yiwu ba yadda ake so. Saboda haka faƙala lishamsu, sai wannan annabin ya ce wa rana, anti ma'muratun wa ana ma'murun, ke ƙarƙashin umarnin Allah kike, ni ma ƙarƙashin umarnin Allah nake. Ita tana ƙarƙashin amra taskhirin wa takwin, haka Allah ya sakhara ta, ya hore ta, ta yi ta tafiya a yadda ya tsara mata. Shi kuma yana ƙarƙashin amra taklifin wa takwin, shi kuma haka Allah ya tsara masa, ya kallafa masa. Saboda haka kowannen su yana ƙarƙashin umarnin Allah. Ya gaya mata ya ce to ke umarnin Allah kike bi, ni ma kuma umarnin Allah nake bi. Allahumma habisha alayya shay'an, ya Allah ka dan tsare min ita kaɗan har in samu a gama yaƙin nan. Fa hubisat alaihi hatta fataha Allahu alaihi, sai aka tsare masa wannan ranar, aka dakatar da saurinta har Allah subhanahu wataala ya bashi nasara. Bayan an gama yaƙi, fa jama'u ma ghanimu, suka tara abin da suka tara na ganima. Mun san a wancan lokacin ba a yarda cewa a ci dukiyar ganima ba. Don abin da aka samu na ganima wanda ba ɗan adam ba na dukiya, to sai a tattara shi guri ɗaya. Allah zai turo wata wuta sai ta cinye shi, alamar cewa an karɓi wannan aikin nasu. Alamar an karɓi wannan aikin nasu shine wannan wutar ta zo ta cinye wannan abin da suka tara na ganima. Haka aka tattara wannan ganima. Fa aqbalatil naru lata'kulahu, wuta ta zo kamar za ta cinye wannan ganima, fa abat an tat'amahu, sai ta ki cinyewa. Daga annabin ya ga haka, to akwai abin da aka yi wa Allah na laifi, shi yasa bai karɓa aikin ba. Fa qala fikum ghulul, a cikin ku akwai wanda yayi sata, ya saci dukiyar ganima wanda kuma ba haƙƙinsa ba ne. Falyubayi'ni min kulli qabilatin rajul, shi kowace kabila daga cikin kabilun da muke tare da su, su wakilta mutum ɗaya ya zo ya yi mun mubaya'a, su wakilta mutum ɗaya ya zo ya yi mun caffa. Fa baya'uhu, suka tuka zuwa ɗaya bayan ɗaya suna masa caffa. Falasiqat yadu rajulun biyadi, sai wani mutum daga cikin waɗannan mutane da suka zo yi masa caffa, sai hannunsa ya liƙe a jikin hannun wannan annabi. Yana liƙewa sai wannan annabi ya ce fikumul ghulul, to a cikin ƙabilarka, a cikin ne aka yi satar dukiyar.
Saboda haka yanzu an gano kabilar, saboda haka sai wannan Allah ya ce faltubayi'ni qabilatuka, saboda haka kowa daga cikin wannan kabilar taka ya zo ya yi mun mubaya'a. Fa baya'atu, suka zo suna masa mubaya'a, ya shimfiɗa hannunsa, kowa ya zo ɗora hannunsa ya ɗauki, kowa ya zo ɗora hannunsa ya ɗauki. Falasiqat biyadihi, falasiqat biyadi rajulaini aw thalath, sai mutum biyu ko uku daga cikin wannan kabilar hannunsu sai ya makale a jikin hannun wannan annabi. Faqala, sai ya ce fikumul gulul, to cikin ku ɗin nan uku ku ne kuka yi wannan satar, ko kuka saci wannan abu na dukiya ba tare da haƙƙi ba. Antum ghalaltum, ko kuka yi satar. Qala fa akhraju lahu mithla ra'si baqaratin min dhahab. Nan da nan kuwa tunda dai an riga an kama su kuma babu maganar musu, sai suka je suka ɗauko masa wato dunkulen zinari ya kai kan saniya, sun tattara sun ɓoye. Fawada'uhu fil mali bis sa'id, suka je kan dandamalin ƙasa inda aka tara dukiyar ganiman suka je suka saka. Fa aqbalatin naru fa akalatu, daga nan wutar sai ta zo ta cinye shi. To da haka hukuncin yake kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo, kamar yadda yake cikin hadisin Jabir, hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito, Annabi ya ce utitu khamsan lam yu'tahunna ahadun qabli. An bani abubuwa biyar ba a ba ma wani annabi ba gabanina. Nusirtu birru'bi masirata shahr. An bani nasara ta hanyar jefa tsoro a cikin abokan gaba na tsawon tafiyar wata guda. To gabanin ya haɗu da su da wata guda Allah ya jefa musu tsoro. Sannan kuma waju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura. An sanya mun ƙasa ta zanto gurin sallah kuma ta zanto abin tsarki, wato abin da zan yi taimama da ita. Fa ayyuma rajulin min ummati adrakathu as-salah falyusalli haythu sha ko haythu adrakathu. Duk wani daga cikin al'ummata da sallah ta riske shi a ko ina ne, to yayi sallah duk inda yake. A da can kowace kabila ko kowace al'umma akwai inda za su yi sallah. Idan ba a nan ba to ba za a karɓi sallar su ba. Amma musulmi sai aka ce duk su yi sallah a ko ina, fa ina ma tuwallu fa samma wajhullah. Sannan wa uhillat liyal ghanaim walam tahilla li ahadin qabli ko li nabiyyin qabli. An halatta mun ganima alhalin bata halatta ga wani annabi ba gabanina. Sannan ya ce an bani shafa'a. Sannan wa kana an-nabiyyu yub'athu ila qaumihi khassatan wa bu'ithu ila an-nasi 'amma. Kowane annabi ana aika shi zuwa ga al'ummarsa kawai, amma ni aiko ni ga duniya baki ɗaya. To shine ya ce falam tahillu al-ghanaimu li ahadin min qablina. Gabanin mu babu wani wanda aka halatta mu cin ganima. Zalika bi anna Allah tabaaraka wa ta'ala ra'a da'fana wa 'ajzana fa tayyabaha lana. Allah ya ga raunin mu da gazawan mu. Allah sai ya halatta mana ganima. Saboda haka a nan kun ga illar ganima, Allah subhanahu wataala baya karɓar dukkan wani aikin da aka samu wato illar gululu, baya karɓar dukkan wani aikin da aka samu gululu a cikin sa. Sannan Imam Muslim ya fitar da hadisi daga Umar dan Khattab yake cewa lamma kana yawmu Khaybara, a ranar yaƙin Khaybara, yaƙin Khaybara an yi shi a shekara ta 7 bayan hijira a wata al-Muharram. Farko farkon watan al-Muharram. Aqbala nafarun min sahabatin nabiy sallallahu alaihi wasallam, sai wasu daga cikin sahabbai suka taho bayan an gama yaki, gagawawaki na waɗanda aka kashe a filin yaki, sai su ce fulanun shahidun wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kalla, sam sam, fafau, inni ra'aituhu fin nari, na gan shi a wuta. Allah ya nuna min shi a wuta, fi burdatin ghallaha, akan wani mayafi. Shi a zahiri mutane sun gan shi cikin shahidai wanda suka mutu suka yi shahada. Saboda haka suna faɗar haka, Annabi ya ce sam sam, ban da shi.
An nuna min shi a wuta. Me yayi? Fi burdatin ghallaha, akan wani mayafi da ya ɓoye, da ya gululinsa. Nan da nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira Sayyidina Umar, ya ce: "Ibn al-Khattab, izhab fanadi fi nas, je ka kai shela cikin mutane, ka gaya musu innahu la yadkhulu aljannata illa almu'minun, ba wanda zai shiga aljanna sai mai imani." Wato wannan yana nuna maka sata ta dukiyar al'umma tana tauyewa mutum imaninsa ta yadda ba zai samu shiga aljanna kai tsaye ba. Illa almu'minuna ay kamilu al-iman, su ne za su shiga aljanna ta farar ɗaya ba tare da sun yi ratse ba. Amma duk wanda ya yi laifi irin wannan, to sai ya yi ratse a wuta. Umar ya ce sai na fita na je na yi ta shela a cikin mutane, nake cewa: "Ala innahu la yadkhulul jannata illa almu'minun." Shi kaga satar dukiyar al'umma wani abu ne da yake tauyewa mutum imaninsa da zai shigar da shi aljanna kai tsaye. Hadisi ya tabbata a cikin sahihaini, al-Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito daga Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu. Yace: kharajna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yawm Khaybar. A ranar Khaybara mun fita, a lokacin ya musulunta. Yace mun fita tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, falam naghnam dhahaban wala fiddatan illa al-amwal. Ba mu samu ganima na azurfa ba ko na zinare, amma mun samu dukiya. Da ba azurfa da zinare kaɗai ce dukiya ba. Duk wani abin da zai yi amfani da shi, duk wani abin da yake yuntafa'u bihi fa huwa mal, dukiya ce. Saboda haka ba mu samu azurfa ko zinari ba, amma an samu wasu nau'ukan dukiya. Wathiya ba an samu tufafi, wal mata an samu kayan amfani. Fa ahda rajulun min bani Dubayb yuqalu lahu Rifa'atu ibn Zaid li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ghulaman. Sai wani daga cikin kabilar Banu Dubayb sai yayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kyautar wani yaro bawa, wani yaro bawa ana ce da shi Mid'am sunan yaron. Fawajjaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ila Wadi al-Qura, sai Annabi ya kama gaba ya nufi Wadi al-Qura, wani guri ne kusa da Madina. Hatta idza kana bi Wadi al-Qura bainama Mid'am yahuttu rahlan li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama idza sahmun a'irun faqatalahu. Shi wannan yaro da aka yi ba Annabi sallallahu alaihi wasallama kyautarsa, sai ya zo yana sauke kayayyakin da ke kan abin hawan Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato irin su sirdi da ya Annabi yake zama a kansa, ya zo yana saukewa, sai wani kubutaccen wata kubutacciyar kibiya wacce wani ya harbo ta irin kan mai uwa da wabe, sai ta zo ta same shi. Tana samunsa sai ya faɗi ya mutu. Da ya faɗi ya mutu, mutane suka gan shi ya mutu akan aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani aiki ne yake yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam a filin yaƙi. Sai suka ce da shi: hani Allahul janna, kai muna masa murnar aljanna, muna masa murnar samun aljanna, ya samu aljanna, ya samu aljanna. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi rantsuwa, duk inda ka ji Annabi yayi rantsuwa, maganar babba ce. Annabi ba abin tuhuma ba ne, sahabbansa ba sa tuhumarsa, sun yadda sadiqun ne kuma almasduq, mai gaskiya ne kuma abin gaskatawa ne. To amma yakan yi rantsuwa idan al'amari babba ne. Al'umma wani irin sata ce yanzu ba a yi? Idan mai mayafi ya tafi wuta, waɗanda suke rubda ciki a dukiyar al'umma, an daina lissafin miliyoyi sai biliyoyi ake yi. A kan mu ce tiriliyan. Ne dai ba zan ce tiriliyan ba, amma biliyoyi. Biliyoyi. Idan wannan mayafi yana a filin daga inda yake taimakon addinin Allah kuma yake yi wa manzon Allah hidima, a wannan yanayin ya ɗauki mayafi daga cikin dukiyar al'umma, wannan fagen daga da yake ciki da taimakon da yake wa ma'aiki da hidimar da yake ma'aiki bai cece shi ba, Ka gaya mun me zai kai cece ka kai. Falamma sami'a zalika an-nasu, mutane na jin wannan. Ja'a rajulun bi shirakin aw shirakaini ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Sai wani mutum ya zo da sauri ya kawo wani zaren takalmi, zaren da yake ɗan riƙe takalmi. Da ya gan shi ya ga kamar wani abu ne, dan ya ɗauki wannan yana ga kamar ba komai ba ne. An san zaren da yake ɗaukan takalmi in an sa ƙafa. To ya gan shi guda ɗaya ko guda biyu ya ɗauka ya sa aljihu. Yana jin haka sai ya kawo ya ce ga annabi ga wannan. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce shirakun min nari aw shirakani min nari. Ce waɗannan zaren guda biyu na takalmi na wuta ne, to da ka riƙe su to da ka ci wuta balbal. Zaren takalmi fa ba wai takalmin ba, na dukiyar al'umma ba a raba ba, an ba shi cewa haƙƙinsa ne ya ɗauka a ciki. Annabi ya ce da ya riƙe su to ya riƙe wuta ce balbal da za ta ci shi. Abu Dawud a cikin littafinsa Sunan ya fitar hadisi daga Abdullahi ibn Buraida, shi kuma daga babansa Buraida ibn al-Husayb radiyallahu anhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ista'malnahu ala amalin farazaqnahu rizqan, wanda duk muka bashi aiki muka kuma yanka masa albashi, wanda duk muka ɗauke shi aiki muka ce ka je ka kula da dukiyar mutane, amanar mutane, sannan muka yanka albashi muka ce ga abin da za mu baka, fama akhadha ba'da zalika fa huwa ghulul. Duk abin da ya ɗauka bayan wannan albashin da aka bashi to gululu ne. Duk abin da zai ɗauka bayan wannan albashin nashi a cikin wannan dukiyar da aka ɗora masa nauyin amanarta, to ya tabbata gululu yayi. Haka annabi ya ce. Abu Dawud, Imam Muslim da Abu Dawud sun ruwaito hadisi daga Adi ibn Umaira radiyallahu anhu, yace naji Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama cikin sahabbansa yana tsaye yake cewa man ista'malnahu minkum ala amalin fakatamana mikhyatan fama fawqahu kana gululan ya'ti bihi yawm al-qiyamah. Wanda duk muka bashi aiki daga cikin abin da muka dora masa na dukiyar amana ya ɓoye daidai da allura ko abin da ya fi allura ƙanƙanta. Fama fauka anan ba ana nufin wanda ya fi ta girma, wanda ya fi ta ƙanƙanta. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce inna Allah la yastahi an yadriba masalan ma ba'udatan fama fawqa, ay fama fawqa fi sighar. Wanda duk muka bashi aiki sannan ya ɓoye mana da kwatankwacin allura daga cikin dukiyar mutane ko ma ƙasa da allura, kana gululan, to wannan gululu ne, sata ce daga cikin dukiyar al'umma, ya'ti bihi yawmal qiyama, sai ya zo da ɗauke da shi ranar gobe kiyama. Yana faɗar haka faqama rajulun aswadu min al-ansar, sai wani mutum baƙar fata. Nan za ku ji falalar baƙar fata. Sai wani mutum baƙar fata kuma daga cikin ansar. Kaga a ansar ma akwai baƙaƙen fata. Saura kakkare na kanka. Muna da asali. Sai wani mutum baƙar fata daga cikin mutanen Madina waɗanda suka taimaka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka anni anzuru ilaihi, Adi ibn Umair yace kamar gashi na lokacin da ya taso ina ganin sa. Annabi ya ɗauki muƙami ya bashi. Kaga ashe baƙar fata ma a cikin sabon annabi an ba su muƙami. Annabi ya nada shi wani aiki. Saboda haka sai ya taso saboda tsoron Allah. Wa'azi ya shige shi saboda wara'u, sai ya taso ya ce ya Rasulullahi iqbal anni amalak, Ni dai ka sauke min aikin da ka bani, ka sauke min aikin da ka bani. Manzo Allah ya ce malaka, me ya same ka, me ya same ka, me ya faru? Qala sami'tuka taqulu kaza wa kaza. Naji kana cewa duk mutumin da ya taba koda kwatankwacin allura ko ƙasa da ita sai ya zo da ita ranar gobe kiyama. Ba zan iya ba. Wannan yana nuna wara'u ɗinsa, tsantseninsa da imaninsa da tsoron Allahnsa. Baƙar fata ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ana aquluhu al'an, zan kuma maimaitawa yanzu ma ka ji. Man ista'malnahu minkum ala amalin, duk wanda muka bashi aiki, falyaji bi qalilihi wa kathirihi, to duk abin da aka ɗauka a hannunsa ya zo da mai yawa ne ko kaɗan ne, fama ata minhu fama utiya minhu akhadha wama nuhiya anhu intaha. In ya zo abin da aka ɗauka aka bashi to ya karɓa, abin da ba a bashi ba ya haƙura. Wama atakum ar-rasulu fakhuduhu wama nahakum anhu fantahu. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsoratar da waɗanda duk ya ba su aiki cewa abin nan da ya ɗora musu haƙƙin Allah ne, kuma Allah subhanahu wataala sai ya tambaye su akan sa. Akwai wasu hadisi, akwai wani hadisi to amma na wannan yana ƙara ɗaga mun hannu. Ina ga bashi karatu na gaba insha Allah za mu kawo shi. Sannan sai mu yi magana akan hukuncin gulul, dukiyar da mutum ya kwasa ba da haƙƙi ba, ina zai kai ta. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa.